Jama'a su bar abin da yake mai kyau, su bar abin da yake mara kyau su kama abu mai kyau. Kaga wata malam, wani ya zo min da bayani yake cewa aboki ne da aboki ne za su yi aure. Ɗaya yake cewa ya kamata a yi fati, ɗayan kuma yake cewa ba shi da kyau. Shi da ya ce a yi musu nasiha akan wannan su biyun gaba ɗaya.
Assalamu alaikum. A musulunci idan an yi aure abin da ya shirya shine walima. A tsara wani abinci wanda za a tara mutane a ci da sunan Ubangiji Subhanahu wata'ala don farantawa da nuna murna akan abin da ya faru. Kuma yana daga cikin hanyoyin da musulunci ya tsara na rage wa mutane raɗaɗin talauci, wato poverty alleviation da ake faɗa. Shi musulunci ne da su da yawa, ba irin na zamani da suke a dakira ba. Daga cikin walima tana ciki, abincin da wani mutum zai shekara bai ci irinsa ba, a sanadin walima sai ya ci. In an yi haihuwa ana yi, an yi suna ana yi, idan an yi aure ana yi, in an yi wa shayi ana yi, in an da daga tafiya ana yi, in an yi rashin lafiya an samu sauƙi an fito daga asibiti ana yi, don duk a rage wa mutane raɗaɗin talauci su samu abincin da ba sa iya ci su ci. Ya sa musulunci fito da wayannan. To idan ka yi aure ka yi wannan, ka yi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce da Abdurrahman radiyallahu anhu, a walima walau bi shati, kai walima koda da akuya ne. To saboda haka wannan da ya ce ai walimar shine ya zama daidai, amma wanda ya ce ai fati na ashararanci, indai na ashararanci ne a haɗa maza da mata ai kaɗe kaɗe a yare yare ai masha'a, to an yi wa Allah ma da latir. Lokacin da mutum ya girma ya kai wannan, wanda iyaye suke murna cewa ɗan da muka haifa muke jin tsoron imutu yana ƙarami, yau gashi Allah kai shi munzilin da ya zama mutum, ta hanyar sa ga a sake samun zuri'a mu ta ƙaru. To a nan lokacin kamata ya gode wa Allah subhanahu wataala. Sannan kuma aure wani abu ne mai nauyi wanda ya tattago wa kansa, kamar da Gazali yake cewa wai lam yasa il faratu farata juhuruha allaqat miknasa fi duburiha. Bera ne zai shiga rami sai ramin ya masa kaɗan, sai kuma zai duba wata katuwar tsintsiya a gidan sai kuma ya jawo ta ba za su shiga ramin gaba ɗaya. To haka mai aure yake. Ga tsayuwar da Allah zai masa ya tambaye shi rayuwarsa tsare da abawa, ya tambaye shi ransa, numfashinsa gaba ɗaya. Kowa sai wa Allah bayani yadda ya karar da numfashinsa, kowa sai wa Allah bayanin ƙuruciyarsa har tsufa ya yi, kowa sai wa Allah bayanin dukiya ta ina isamu ta ina i kashe, kowa sai wa Allah bayanin ilimin sau na aiki da shi. To wannan akan kan mutum ne, in ya gama lafiya ya tsira, sai matarsa ta riƙe shi ta ce sai haƙƙina. To in ya rashin sa'a ne kasa fita. Saboda ka kaje an kamo maka kura an cire mata takunkumi, bai kamata ka bari a sakar maka ita ba haka. Kamata ya ka kira wanda za su taru a sa mata takunkumi a gyara maka, a koya maka yadda za ka iya tafi da ita ba za ta karya ka ba. Haka aure yake. In ba a tare an nusar da mutum wannan, an gaya masa za ka iya gamuwa da kaza, za ka iya gamuwa da kaza, ga yanda ya kamata ka bullo kaza, ga yanda ya kamata ka bullo kaza. In ba wannan da an je kankanin lokaci sai abubuwa su karye su taɓarɓare. Waccan da ake yi yana da alheri ƙwarai da ne, don masu hankali za su taru su nuna masa yanzu ya hankali, kuma rayuwa masu hankali zai shiga ga yanda ya kamata ya yi. In ya samu 'ya'ya ga yanda ya kamata ya yi, in yana son su zauna da matarsa lafiya to a yi canjaras. In kana son ta girmama ka sai ka girmama ta, in kana so ta girmama mahaifinka sai ka girmama nata, in kana so ta baka abin da kake so sai ka ba ta yadda take so. Haka ake, sai an koya maka duk irin wayannan, kuma sai kai haƙuri, sai kai juriya, sai ka ji, sai ka ƙi ji, sai ka gani, sai ka ƙi gani, sai dai ka zama babba, ka yarda cewa daga cikin haƙarƙari aka yi ta, tana buƙatar tarairaya, tana buƙatar rarrashi. To wannan shi yake koya mutum. Amma in je tara 'yan duniya wanda ba san abin da ake ba, aka gama yi a ƙarshe a fusata Ubangiji subhanahu ta'ala ya tsine wa abin, shikenan sai ya kyala mutum. Don shi Ubangiji subhanahu ta'ala shi yumhilu ne wala yuhmilu, yana jinkirta ma baya sakaci, sai ya kyala mutum sai lokacin da tsufa ya kama shi yake buƙatar tallafi, sai ya kangaran masa da 'ya'yan gaba ɗaya.
Ya ji muryar ɗa sai ya karɓi, sai hanta cikinsa nan kaɗawa, ya dinga neman wa zai shiga tsakaninsa da ɗan. To ran da aka yi auren a nan yi wa Allah abin da a lokacin yake mai masa da martani. Mafi yawa abin da yake son mutane kenan. To haka ya kamata mu hattara akan wannan, mu riƙe abin da Annabi alaihi salam ya zo mana da shi, shine alheri. Assalamu alaikum.
A karamar kallawo, da yake an ƙare da zancen aure, wani ba ma ya rubuta takarda yana cewa wani furci mutum zai yi kamar sakin aure.
Assalamu alaikum. Amma akwai ɗan wata faɗakarwa da nake so na yi ta bambancin al'umma da al'ada da kuma yare. Akwai abubuwan da za a lissafa a ƙasashen Laraba ko a littattafan fiƙihu wanda za a faɗa a ce mutum ya faɗa matarsa ta suku. Amma mu al'ada irin wa'annan a nahiyar mu, inda za ka fassara su a harshen mu sai ga ba su da nauyi, ba za zama haka ba. To kar ka ɗauki wannan fassarar ka ce in aka yi ta anan za ta zama haka, domin na san akwai kalmomin da mu a nan Kano muke faɗa, idan ba sakwace ya ji su sai ce kai ka ji kana wannan da batsar baki, ko ba haka yake ba? Sai gurin sa zagi ne a ce gudugun gudugun. Su kuma kalmomin da suke faɗa gurin su ba nauyi, munin sai ka ji nauyin faɗar ta cikin mutane. To wannan bambancin da ake samu, to shi yake la'akari da shi. Akwai kalmomi da suke in kayi su na fusata da yin faɗa a nan gurin ba sa nufin komai. Eh, ba sa nufin wannan. Yanzu ka ga misali bahaushen mutum tsoho in yi wa yaro faɗa sai ce ɗan farka, wannan ana nufin ɗan karo ne, amma an san farka a Hausa abin da ake nufi da shi, amma a maganar Hausan ba wannan take nufi ba. To don haka sai a yi hattara da irin wannan. Sai dai kawai ce harshe yana da haɗari. Kar mutum ya zama yana da aure nan da ne dinga gimdawa matarsa sharaɗin saki, in kin yi kaza a bakin auren ki, ba a san namiji dinga wannan. Za ta je ta yi zama mu'allaki ne abin ya faɗa masa. Eh, sai a kiyaye wannan. Duk abin da zai bayi in yi shi zama ya kawo masa targaɗe a aure sai ya kiyaye. Saboda haka bakin mutum dai ya zama ya ɗauki maganar da Annabi alaihi ke faɗa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. To an yi haka shikenan zaman aure ya kubuta. To ni abin da nake iya cewa kenan. Assalamu alaikum.
A karamar kallawa ta ƙarshe, wani ne ya rubuta takarda yake cewa mahaifinsu ne ba su da lafiya yau kimanin wajen shekara 10 kenan. Tsara wata malam sai wani yake cewa a karanta mai ashifa. Shi ne yake cewa bai san yadda harkar karatun ashifa take ba, bari ya yi tambaya.
Like wataƙila ko dai abin da mutane suke faɗa ne. Har su mutane waɗannan sun ce har karanta mutum a shafa mutuwa yake. Ba abin da zai sa karatu a shafa ya kashe wani. In ka ga mutuwa ta zo ajali ne kawai, shi kenan. Ita kuma a shafa da ake karantawa ba wani abu da ake nufi illa ayoyin Qur'ani da maganganun da Annabi alaihi salam masu albarka. In an karanta sai a yi kamun kafa da Qur'ani da maganganun Annabi alaihi salam, roki Allah sai ya yadda. Wannan shi yasa ake yi, amma ba a karanta ta wani ya mutu. Shifa'i ake nema, an ma mutu zai sai ya cika da imani. Eh, in kuma ta tashi sai ya tashi. Amma ba wani zancen canfi a cikin abin da ya shafi maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na fatan mutane su fitar da kansu daga irin wannan, ba daidai bane. Rashin lafiya kuma in ta tsawo, fatan da ake Allah ya sa abin ya zama kafara ga wanda ya rashin lafiyar, da kuma waɗanda suka yi wahala da shi suka yi ta jiya da shi, Allah ya musu kafara ya bada lada ya sa a gama lafiya kuma. Sannan kuma tsawon rashin lafiya da mutum ya daɗe ya ne baya nuna Allah baya son mutum ko wani zunubi ne da sha'a. Ubangiji fa'alu lima yuridu ne, duk yanda yake so ya ga bawansa dole sai dai bawan ya haƙura akan haka. In wannan jaraba ya nufin zai masa haka zai masa, dole ya haƙura. To in ya riƙe Allah ya haƙuri, to kuma sai ya ga sakamako. A cikin sabon Annabi alaihi salam akwai Imran ibn al-Husayn radiyallahu anhu, yana da ƙasaitacciyar daraja a gurin Allah. Wani lokacin Ubangiji yakan aiko akai akai ce da manzala sun mai ce ana Allah yana gaishe da Imran ibn al-Husayn.
Kuma Imran ibn Husayn da khasa'is wanda ba zan faɗa ba, sai na faɗa ba. Yana da kususiya mai ban mamaki. Duk abin da roƙi Ubangiji zai, amma sai Allah haɗa shi da basir mai zuba, har i gama rayuwarsa basir ɗin bai tsaya ba. Kowa yawa a da shi da bashi da kaza zai, amma shi ne ba zai karɓa ba, saboda haka yake son sa kawai, kuma ya san haka ya haƙura. To wannan shine ba a yi wa Allah su'ul adabi. Mu ne mutanen yau ba mu san ƙarfin Allah ba. Ma qadara Allah haka kadari. In ya dora mana abu sai mu dinga hanci ne, sai mu dinga ganin ko ta halin kaka za mu kwaci kanmu ko ba mu isa ba. A ƙarshe garin kwatar kan shi kenan mu tsiyace, ba za mu iya fita ba sai lokacin da yake so, kuma mu fita ba mu da riba. Amma an kai da yadda ka miƙa masa, kai iya abin da za ka iya, to sai ka saurara kuma ka yi haƙuri akan abin da ya jarrabe ka da shi. To haka yi Imran bin Hussein da duk ɗakin sa sai bai zama akwai kwarmi, saboda in ya zauna kada zai dinga malala, sai ya zauna a ƙarƙashi, sai dinga shiga cikin ramin, ko da ya tarin ya tashi koma wani gurin kuma. Amma fa ga daraja ta isa, eh, ta isa. Na da wata kususiya ta daban mai girman gaske, wanda mai wannan kususiyar aiwa ka tsammaci wanda za ta san wa dan Allah fa alu ma yuridu ba ne, kullum sai ya fa'alu ma yuridu, ya fa'alu ma yuridu, fa'alu ma yuridu, sai dai ka lallaba shi kawai sai yanda iso. To so da haka duk abin da ya faru na irin wannan a roki Allah ne da shi kafara, kuma ya yi haƙuri. Ubangiji baya haɗa mutum da wani abu kuma ya tozalta shi. In kiyama tashi ba zai shiga cikin wanda za shiga cikin kwamacala da rufin suni na kiyama ba. Allah ya yi musu zai insha Allah. Allah ba shi lafiya. Kuma ta tashi wace muna fatan Allah cika masa da imani, kuma Allah cika mana da imani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.
Assalamu alaikum. Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya saka musu da alheri.
Allah ce ku tsaye da wani labarin da aka faɗa akan wani ya ci gaba da yaɗa yau sai ya ba da hurubi in babu kawai na wuta.